أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Yau insha Allahu za mu yi bayani akan maganin ciwon asma. Duk wanda Allah ta'ala ya jarabta da matsalar asma, ko Allah ya jarabi wani nasa da matsalar asma, babba ko yaro, insha Allahu in aka haɗa wannan fa'ida ana ba su suna amfani da shi, ana rabuwa da matsalar asma. Kamar wanda asma take sa shi ɗaukewar numfashi, ko kuma yake shan wahala yayin yin numfashi, ko wanda duk lokacin da ya kwanta baya iya samun nutsuwa ko ya yi bacci sosai saboda numfashinsa yana ɗaukewa, ko wanda suke sa wa ciwon ƙirji ko zafi a ƙirji, ko mutum ya riƙa jin takuri a ƙirjinsa, ko kuma wanda take sawa yawan tari ko yawan atishawa ko yawan mura ko yawan yoyo a hanci. To insha Allahu in dai aka haɗa waɗannan abubuwa aka yi amfani da su, Allah zai yaye wannan matsala. Da farko abin da za a nema shine za a nemi irkusus, wanda aka fi sani da asuwakin mata. Ana samun sa a Islamic chemist, ga hotonsa nan kuma za ku gani. Kamar yadda kuka gani a hoton haka yake zuwa. To za a samu kamar guda uku, yadda kuka gan shi a hoton, to kamar guda uku za a samu. Sannan za a nemi garin tafarnuwa, za a nemi cokali 5. Sannan a nemi garin albabunaj cokali 10. Sannan a nemi garin habbatus sauda ko 'ya'yan habbatus sauda cokali 5. Za a haɗa waɗannan abubuwa waje ɗaya, za a daka su ko a niƙa su sosai sai sun zama gari. Mai fama da wannan matsala za a riƙa ɗiban rabin ƙaramin cokali, cokalin shan shayi rabinsa. Za a riƙa ɗiba ana zuba mai a ruwan shayi ko a tafasasshen ruwa. Za a bar shi sai ya jiƙu tsawon minti 5. Mai wannan matsala zai sha, zai riƙa sha da safe, zai riƙa sha da yamma, sau biyu a rana. Za a yi haka har tsawon sati 2. Insha Allahu za a samu waraka daga wannan matsala. Sannan ga waɗanda asma ɗinsu ta yi ƙarfi, wanda mutum kullum yana fama da tari, kullum yana fama da matsalar tari, ko kuma ƙirjinsa yana zafi, ko yana jin ƙirjinsa haka baya masa daɗi, za a nemi itacen ƙustul hindi. Icen za a nema ko kuma a nemi garin icen. Ƙustul hindi kusan kala uku ne. Akwai ƙustul hindi, akwai ƙustul hindil bahari, su ne guda biyu waɗanda suke zuwa na ice. Sannan akwai kuma sanya, wanda ita ma kamar ƙustul hindin take, amma a nan ake samun ta. To ba wannan za a nema ba. Za a nemi ƙustul hindil bahari ko kuma ƙustul hindi. To za a nemi icen sai a daka shi sai ya zama gari sosai. Mai wannan matsala zai riƙa ɗiban rabin ƙaramin cokali yana zubawa a nono kindurmo amma ake so, ko kuma a yogurt. Rabin kofi za a ɗebo kustul hindin za a zuba a ciki a juya. Za a sha da safe kafin a karya, sannan da daddare kafin a kwanta bacci. Shi kuma wannan za a yi tsawon kwana 7. Insha Allahu duk yanda asma ta takura maka, ko da ba ta barin ka kai bacci, ko da kuwa ba ta bari ka shaƙi iska sosai sai kana yawo da mask, to insha Allahu in dai ka haɗa wannan fa'ida kai amfani da ita, Allah zai yaye maka wannan matsala. Sannan insha Allahu a nan gaba za mu yi bayanin maganin pneumonia ga waɗanda Allah ya jarabta da wannan matsala, babba ko yaro. Insha Allahu za mu kawo bayani a nan gaba. Saboda haka ku tabbata kun yi mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawa domin samun sanarwa a duk lokacin da muka fitar da wannan bayani. Sannan kar a manta a yi like, sannan a yi share zuwa 'yan uwa da abokan arziki. Sannan ga duk wanda yake da tambaya ko neman ƙarin bayani, zai iya tuntuɓar mu ta nambar waya ko kuma akwatin aje saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.